Bismillahirrahmanirrahim. Bakar Izaya, babi na 25. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Comment ɗinku shine ƙwarin gwiwarmu. Ina mai farin cikin sanar da ku da wani sabon littafi da za mu fara kawo muku. Daga gobe zai dinga sauka a kullum misalin ƙarfe 5. Wato littafi mai taken Duhu. Labari ne da zai fadakantar da ku ya kuma nishaɗantar da ku ta hanyoyi da dama. Ku dai kawai ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun ingantaccen shirye-shiryenmu. Ina mai tabbatar muku wannan littafin zai ba ku citta. Saboda haka da ya fara sauka, kada ku bari a baku labari. Duhu shine taken labarin. Zai fara zuwa muku daga gobe insha Allahu, koyaushe zai dinga sauka ƙarfe 5. Mun gode. Kada dai ku manta da danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Comment ɗinku shine ƙwarin gwiwarmu. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda ya ce, "Amma sai kin taya ni da addu'a, akwai ƙalubale sosai a harkar kasuwancin nan." To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Kuma kamar yadda kika faɗa, akwai buƙatar yadda kika gaya mini. Ina buƙatar mace ta gari to assist me. Wallahi Ummi, ban taɓa budurwa ba, kuma ba na son auren haɗe, ni ba zan auri matar da ba na so ba. Ummi ta yi dariya ta ce, "Za a sha ƙiriniya. Amaryarka za ta sha fama da ƙuruciya." Kallon ta ya ce, "Kin raina ni da yawa fa, idan na fita kin ga yadda nake tsare gida kuwa a waje? A man of 24 years kike cewa za a sha ƙuruciya." Ummi ta waro masa idanu wanda ta ce, "24 kuma? Ka ji tsoron Allah. Rehan, yaushe ka kai 24 years kuma?" Ya ce, "Wallahi na cika 24 years." Da suka yi lissafi, watanni 14 Ummi ta bashi. Ya ce, "Da na san ba wani girma ta kika yi ba, ba zan bari ki raina ni ba. Ashe ma sa'a ta ce ma. Daga yanzu ma ni ne yayinki, yayi zaki dinga ce mini." Ummi ta ce, "To me a ciki? Ai duk ai namiji dama ɗan jagora ne. Mai girma MD, sai dai ba a canja wa tuwo suna, ni yayar ka ce." Yayi dariya yana shafa sajensa yana binta da kallo. Ya kasa gane a wani bigire ma ya ajiye Ummin ni a yanzu. "Me kake kallo ne?" "Your eyes, masha Allah, I like them, ina son idanuwanki." Ummi ta rausa yadda kai ta ce, "Idan ka faɗa haka kana tuna mini da babana. Idan na ce masa, 'Baba, wai ido na irin na akuya ne da magi?' sai ya ce, 'A'a. Idonki mai kyau ne, ina son idonki, Ummi na." Rehan ya ce, "Allah sarki, Allah ya ji kan baba da rahama. Amin yaya Han, ina godiya sosai da sosai." Ya yi murmushi ya ce, "Han, sai ka ce sunan 'yan China? Amma duk yadda kika faɗa zan amsa. Ki kula da kanki sosai a garin idan kin ji. Za mu dinga waya har ku dawo." Ummi ta ce, "To insha Allah." Ummi na son nuna Raihan hotunan da ta yi da rigunan nan a wayarta, amma ta kasa. Shi kuma bai takura da tambayar, bai taɓa ganin ta saka kayan da ya bata ba. Ummi ta lura kamar babu jituwa tsakanin Dakto da Farida tun wancan karon da ya koma aiki har wannan dawowar tasa. Sai dai kasancewar Ummi ba huruminta ba ne ya sanya ta ci gaba da sabgoginta. Ranar tafiyar su Gagarawa na ƙaratowa. Adadin tashin hankalinta da fargaba na ƙaruwa. Sai dai tana ta addu'a akan Allah ya kare faruwar dukkan wani abin ƙi. Ta ɗauki ɗaya daga cikin dogayen rigunan wurin Raihan da abin da bata rasa ba, ta da kayan da za ta yi tafiyar da su. Dokta ya ce har da Nur za su tafi. Nur ta dinga murna tana jin daɗi. Suna tafa hanya, adadin fargaba da tashin hankalinta yana ƙaruwa. Tana cire irin azabar da ta sha a Gagarawa. Ta dinga fatan ina ma har ta je ta dawo ba za ta haɗu da wasu mutanen ba. Don ko ambatar sunansu na sanya ta cikin damuwa. Kwantsin yaran gidan ne suka fiffito suna shelar ga kawu Yahaya ya zo. Yaran da galibi duk bata san su ba. Don da yawansu bayan ta baro garin aka haife su. Kallon gidan Ummi take, za ta iya cewa wannan gidan shine kurkuku mafi azaba a tarihin rayuwarta. Da yawa yaran ba su san Ummi ba, don haka suka dinga binta da kallo. A tsakar gida sashen iya mata na ta hada-hadar shirin biki. Sallamar ta ce ta janyo hankalin matan. Wanda suka santa suka dinga zuzuta girman da ta yi. Ta daga kai ta kalli ɗakin su, ɗakin mai ɗauke da ɗimbin tarihi. Alamu ya nuna akwai mutane a ɗakin, amma bata san su waye a ɗakin ba. Ɗakin iya ta nufa, ta tarar da iya zaune a tsakar ɗakin ta tana ta bayar da umarni. Sororo ta bi Ummi da kallo, cikin ƙarfin hali Ummi ta yi murmushi tana gaida iya. "Yau Allah ya kawo ki wurin mayu kenan wadda za su cinye ki." Ummi ta yi murmushi tana sunkuyar da kai.
Nur dai ta kame tana kallon kowa ɗaya bayan ɗaya. Dokta ya shigo, shi ma yana ta gaisawa da mutane. Da ya isa ɗakin iya, ko gaisawa ba su yi ba ta fara masifar ya bar Ummi ta balage ba aure. Ko da yake dama ya za a yi ta auru? Ai dama tun da tun farko ta ƙi amincewa da rufin asirin aure ya goya mata baya. Haka za ta riƙe a gida ba aure. Ai kuwa kawu Yahaya ya haɗe rai ya ce, "Iya, dan Allah ya isa ka. Haba, umman guda nawa take? Ke baki yi farin cikin ganin ta yi ilimi ba, a nitsa a kama ba? Ni na zaci wannan abubuwan duk sun wuce tun a baya." Ummi ta sha mamakin yadda iya bata canja ba tsawon wannan lokacin. Tun a daren yayi Magaji ya zo wurin Ummi. Sun daɗe suna hira tare da murnar ganin sauyin da Ummi ta samu. Ya dinga gaya mata irin yadda abubuwa suke ta kwaɓewa a cikin gidan nasu. Abubuwan duk babu daɗin ji, musamman gidan Idris. Yarinyar ta gaba da Fatiha, ƙalubalen da take fuskanta ya sanya ta fara fanɗarewa ita ma. Al'amarin bai yi wa Ummi daɗi ba, wanda jahilci ke taka muhimmiyar rawa a rayuwar mutan gida. Washe garin ɗaurin aure. Bayan Ummi da Nur sun yi wanka sun shirya, ta ja Nur suka fita gidan su Na'ima. Amma ta tarar maman Na'ima ta rasu, ƙannenta duk sun yi aure. Doguwar riga Ummi ta saka ta wurin Raihan, sai dai tana jin ta kamar ba ita ba, saboda jinta take a takura a cikin kayan. Don ma rigar isasshiya ce. Sai dai fa ta zama abar kallo a cikin gida. Duk inda ta bi sai an kalle ta. Iya ta dinga nuna mutane Ummi ga 'yar wurin Bashir da Idris ya aura ta ki zama. Ta bi kawu Yahaya, ga har yanzu ta gama balagewa ta riƙa ba aure. Shi yanzu yana da yara biyar. Idris kuwa tun da ya ga Ummi kamar maye saboda azabar kallo. Sai dai ga mamakinsa Ummi ta yi masa kwarjini da ko magana ya kasa yi mata. Gashi dai ba wani abin ta canja ba, kamanninta suna nan, sai dai ta girma ta cika, kai baka ce tana fuskantar ƙalubale a inda take ba. Ko inda Idris yake kalla ba ta kalla ba, ya sanya ran za ta gaishe shi. Su Alhassan ma duk sun girma da su Auwalu, sai dai babu wani ci gaba su ma. Don kuwa Auwalu ma ya zama ɗan shaye-shaye sosai da sosai, don har prison yayi, babu sana'ar kirki, ya zama criminal. Alhassan ma babu sana'ar kirki sai kamasho da 'yan buge-buge. Raihan kuwa yana ta kiran Ummi a waya da jin ko komai lafiya. Ana dawowa daga ɗaurin aure, kawu Yahaya ya ce za su koma gida. Sai dai Ummi ta sha surutun mutanen gidan na rashin aure. Suna tafi kawu Yahaya yana yi wa Ummi nasiha akan ta kwantar da hankalinta akan rashin aure saboda lokaci ne. Shi aure ba gaggawa ba, samun nagartaccen miji da gidan aure mai cike da farin ciki shine abin fata. Ita dai Ummi ganin sun taho daga Gagarawa ya fi komai faranta mata. Tashin hankali ba a saka masa rana. Bayan su Ummi sun sauka a Kano a gida, Ummi ta tarar da ɗakinta a gargame, an saka masa mukulli. Falo Ummi ta tafi ta samu Farida ta ce, "Anti, ke kika kulle ɗaki na?" "Eh, ni na kulle saboda ba gidan ubanki ba ne. Dan mun riga mun yi da shi ba za ki dawo mini gida ba." Sororo Ummi sai tana kallon Farida. Dakta ya fito yana faɗin, "Wai Farida, bamu gama wannan maganar ba? To wallahi idan kika ci gaba da matsa sai dai ke ki bar gidan nan. Ke ma ki koma naku gidan." Farida ta duba wajen dining ta ɗauko kaya ta watso su tsakar gida ta ce, "Sai ka tambaye ta ina ta samu wannan kayan. Wallahi dole ta bar min gida kan ta lallace ta lalata min yara." Ummi ta bi kayan da kallo, kayan mayukanta ne, da wurin Raihan da kayan sawa. "Wannan kayan sun fi ƙarfin na 100,000, sai ka tume ta ina ta samu, kuma gidanka ba zan bar shi ba don na ci gida." Wata irin tsuma jikin Ummi ya fara, don bata san ta ina za ta fara bayani ba. Bata taɓa tunanin Farida za ta shiga ɗakin da ta yi mata bincike ba. Dakta ya bi kayan ɗaya bayan ɗaya da kallo. Cikin haƙilo Farida ta ce, "Sai ta yi maka bayanin inda take samun wannan kayan, idan ba wani mugun abin take aikata na rashin gaskiya ba." Tsallan nan ta tsoma baki ta ce, "Kai, yaya Raihan ne fa ya bata ko yayi Ummi?" Kamar gunki Ummi ta sake sandarewa, don bata san sai aka yi Nur ta riƙe sunan Raihan haka ba. Dakta ya durƙusa ya tsince kayan ya mayar cikin ledar su. Ya miƙe tsaye kalli Farida ya ce, "Ba ni makullin ɗaki." "Ban gane ba, me kake nufi?" "Abin da kika gani. Ba budurwa ba ce ba? Ke abubuwan da ake kawo Kausar cikin gidan nan zama kike ki tuhume ta? Amma tsakani da Allah ka taɓa ganin wani yayi sallama da ita da sunan yana son ta? Da zai siya mata wannan kayan masu tsada?" Ya wuce ɗakin Farida, ta bi bayansa tana ci gaba da masifa. Ya ɗauko makullaye dubi Ummi ya ce, "Mu je." Ta bi bayan sa hawaye na zuba daga idonta.